Bane za a yi shi kamar yadda za a ce kamar kai da ka kware a bidiyo da ni kuma da sabon Yauwa, a bani kyamara, kaga Ba zai yiwu a ce in yi abin da za ka ba.
A ce yau a baka kyamara. Riƙe. To Sale, akwai wani abu da nake dubawa.
Sai dai sa'a ta kai mu in yi aikin da kuma maybe ƙarshe aikin nawa ya A yaba da shi.
A yaba da shi. Gaskiya ne.
Saboda ni sabo ne, kai kuma tsoho ne, duk inda ka sani lungu da sako na aikin ka sani. Ni kuma zan yi shi gangaren kai ne.
To Sale, akwai wani abu da yake ban mamaki. Ni dai na san Bahagon Shagon 'Yan Sanda ana taka dan baya jira.
Baya jira.
Kana ganin anan ma zai yi ba jira, ko kuma kana ganin zai tsaya yanzu?
Ka san saboda ba su taɓa damba ba, bai san dambansa ba, ba lallai ya haye mai yadda yake hayewa wanda suka saba damba da shi ba.
A to an yi na ga Bahago ko mai girman mutum ko Mai Takwasara ne baya tsayawa jira, shiga yake.
Ai duk kwanar da baka saba shigar ta ba, in ka je sai ka bi a hankali. Saboda kar ka je ka shiga wannan kwana kuma a samu akasi wani ya shigo.
To amma dai ina ganin gogewarsa a damban, ya kake ganin gogewarsu?
A gaskiya shi Bahago ya fi wannan yaron gogiya, saboda damban ma ba a taɓa yi ba. Dan shi yaron ma Allah ne ya ɗaga shi lokacin nan, kwana-kwanan nan ne ake dan haɗa shi da aiki yin damban. Amma
To amma fa da alamu Sale na ga yaron kamar ba da tsoro.
Amma gaskiya Bahagon yana ɗan tsorata sai yaron yana gudu. Dan shi yaron alama in kaga a jikinsa kamar ya sa shakka a ransa. Amma kuma ya tsaya ya kafa jikinsa kamar yadda za a yi damban.
To amma fa na ga kuma fa a kamar irin tasowa da Bahagon Shagon 'Yan Sanda yake a koda yaushe, inda yake fa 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 fa, amma wallahi ban ga yayi ba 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 akan yaron.
Ai, ba zai Ai ba zai yi ba, saboda na gaya ma kwana fa idan baka santa ba fa ka zo sai ka duba. Kwana in ka zo baka santa ba sai ka duba.
To amma fa na ga Bahagon Alkawoji ya tsaye da kafa fa. To amma Bahago ya biyo shi fa, na ga Bahagon Alkawoji yana zunduma da gudu.
Saboda ba san zafin hannunsa ba.
Amma
Dole zai riƙa gudu.
Ayya, amma fa na ga ya gaba Bahago, amma Bahago ya zaburo. Bahago wallahi gahi nan dai dan ban ake. Gahi nan yaron na ga daba hannu yake. Wallahi ya gaba Bahago, na ga Bahago yayi rawa. La ilaha illallah. Wallahi ya suba da Bahago Shago 'Yan Sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro Bahago Alkawoji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya suma da Bahago Shago 'Yan Sanda. Ga Bahago Shago 'Yan Sanda na ana neman ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah, ga Bahago can dai yaro ya suma da shi a wannan lokaci.
Allah mai idanu bawa. Fasa yaro, fasa, kama mai, kama, kama mai, kama. Yaro bai maka gaba ba. Gagari gaba. Kai aka tsoro. Baka da tsoro. Wala yaro bai da maka gaba ba. Gidagwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello. Waziri ko da helan goma. Allah mai idanu bawa. Fasa yaro, fasa, kama mai, kama, kama mai, kama. Yaro bai maka gaba ba. Gagari gaba. Kai aka tsoro. Baka da tsoro. Wala yaro bai da maka gaba ba. Gidagwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello.
Mamaki wanda ba mu taba gani ba. Sale, ya kaga wannan dambe kamar magana da kake faɗa. Wato kai kakku garaje ba, kakku garaje sakinsa. Wallahi Allah dai a la ila yaro ya zama kadara. Wallahi Allah ga bagon alkawo nan ya ci bagon shagon yan sanda. Subhanallahi. Allah dai kiyaye. Dan ba ne dai ba inda baya zuwa, wato dai ganin bagon shagon yan sanda goni ne a dambe, amma yau dai kaddarar dambe ta hau masa da bagon alkawo. Allah ya kiyaye. To ga dai dambanin za a yi tsakanin kadara autan ɗan Bunza da shi da ɗan yamuri. Ga ɗan yamuri nan da jan wando daga ɓangaren kudu, kadara dai daga ɓangaren wato arewa. Ga dai damban nan. To ga dai kadara nan. Ɗan yamuri fa ya ci doya ya ƙoshi. To yaron ya ce a dako mana, amma ɗan yamuri ya ƙi tasowa. Ka san shi ɗan yamuri in ya yi girman roƙa akwai tsoro a tare da shi. Ya taso ya ƙi tasowa. Kai dan gidan ku kai biyun sa ka taso kai. To an ce a yi to. To ga ɗan yamuri. To ɗan yamuri fa ya fara guje-guje. To wallahi ɗan yamuri ya tsorace ki.
Ya fasha mai kai kada a gane ba nashi ba ne, a san mutum a san ciniki ne ko kasuwa a san dillali.
Ta
In kau ya bari a san ya daina. Wane rabo da rigar saki in bai aro ba zai
To buga mana.
Da mahaukaci da mai hankali ba mai zama inda ba mai
Ɗan yamuri, ɗan yamuri Allah hore matsoro.
In Allah na ruwa awaki ka Allah ka haɗa roƙo da ƙauna.
To
Kullum addu'a muke Allah ka haɗa mu da
ye ɗan yamuri ga barazana fa. A'a to ye. To ɗan yamuri. Ɗan yamura ga tsoro, ɗan yamuri ga tsoro, ɗan yamuri Allah ya ci doya ya goshi ya kasa tsayawa. Ayya, ga dai ɗan yamuri nan ma. Ya yi. To ɗan yamuri ba an koro shi ayo kanmu. Ga tsoro. To yamuri ya bar gaba. Wannan lamari da abin dariya yake. Ta gashi nan dai sabon ɗan dambe. To ga dai dambanan an take. Kai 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 kai. Bagon ɗan Aliyu fa kwanan nan fa. To Bagon ɗan Aliyu shine mai jan wando daga ɓangaren Jamus.
Ga Bagon Dan Aliyu shine mai jan wando daga ɓangaren Jamus, Bagon Shagon Sani Mai Maciji shine mai wando ruwan ƙasa daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, wallahi ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Bagon Dan Aliyu fa kisa yake, ran nan ma ya yi kisa a wannan dambe.
Ina ce ina ganin barbara, ina ce ina ganin waziri, ka san baki na baya ci. Mun dame ku da da su, amma aikin ba kun kasa. Ku bar su su yi aiki, ku bar su, muna nan muna kallon su, a bar su su yi aiki. Eh, a bar su su yi aiki, a saka musu. Na ce labaran ɗan gwamna ya ci gurasa, su ya ci gurasa, ya ci farfesu, ya yi tumbi. Eh, isawa yake ma ya kasa ya tafi na mai ko dambo wani mutum ko musu ba Kano ko dambo mazaje ka zai daura ko yau ba sati ne ba mu ba masa zuwa ka. Eh, an aka yi ruwa kuma sai sati na sama. Eh, in aka yi ruwa, amma dan ƙaramin ruwa sai yi final ɗin nan sai ta faru. Gobe kuma idan Allah ya kai mu akwai
Ranar Lahadi nawa nawa ne?
1000. Allah ko kai waziri ka zo da mutum da sai ka biya.
In dai ban zo da ganga ta sai na biya.
Wallahi ka biya. Na
Dai nan wannan.
Ka kai gari ka kai dawo ka kawo dawa ka je sai ka zo sai ka dawo. Makara a saurara. Sani Kurna, Sani yaron mama yalo ne yalo.
Na kuma Bagon Manta ya bige shi.
Gare ka.
To ga dai zaɓe nan a za a yi na semi final a wannan lokaci. Gashi nan a ɗan chairman yana naɗewa a wannan guri da kuke kallo. Gashi nan a yanzu za a zubar, wanda zai ɗauka za a zo a yi wannan wasa kamar yadda kuke kallo. To.
Tsakiyar fili, babu siya, tsakiyar fili, man tsakiyar fili, ku shigo. Za mu je ga mai girma mai daraja Murtala Sule Garo.
Ga dai waɗanda suka rage a semi final a ɓangaren
Shi zai je ya yi zaɓen su wanda zai je ya ɗauko abokin dambansa, su biyu da gurma daga suna a cikin hula.
Ga Bahagon Inda kuma Ramadan daga ɓangaren, gashi nan Bahagon Inda zai zaɓe.
To Bagon Inda gashi nan shine zai zaɓo.
Zai ɗauko a ciki domin
To gashi nan ya ɗauko.
Ɗauko a cikin wannan takarda da aka jefa, gashi nan.
Bahagon Inda ya ɗauko Bahagon Zayyanu.
To Bagon Inda ɗauko Bahagon Zayyanu.
Bahagon Inda
Ya ɗauko Bahagon Zayyanu.
Domin fafata wannan semi final gobe.
Idan Bahagon Inda ya buge Bahagon Zayyanu, Manu ya tafi bayan tare. Idan kuma Bahagon Zayyanu ya bi da Bahagon Inda, Ramadan ya tafi bayan tare. Tsakanin Manu da Bahagon Zayyanu wani ya fi da wani. Shi ma kuma Bahagon Inda ya ɗau ya buge Bahagon Zayyanu, tsakanin Ramadan da Bahagon Inda za su kasa tafi. Za ka gobe idan Allah ya kai mu za mu yi semi final. Sannan muna da tare damban Bahagon Shagon 'yan sanda da Dogo Mai Takwasara gobe.
To, a wayannan dai su ne dai wanda ta haɗa gobe Bahagon Zayyanu, idan Allah ya kai mu gobe za a yi. To, masu kallon mu, ga dai damben tsakanin Manu Shagon Garkuwa da Shagon Sawun Kura. Shagon Sawun Kura shine mai bakin wando. Ga dai damben nan. Shagon Sawun Kura kamar zuwa. Sale, taso. Sale, ga damben nan yanzu dai da alamun mun ga an take shi tsakanin Manu Shagon Garkuwa da Shagon Sawun Kura. Yanzu ya kake ganin alamu, me kake gani a wannan dambe?
Eh, gaskiya wannan dambe ina ganin komai zai iya faruwa, saboda dambe ne kowanne na da ƙarfi a jikinsa, kuma kowanne yana dambe, sai dai ka san lokaci idan aka Allah ya kawo ma lokaci, wancan ya fi wannan lokaci, amma komai yana iya faruwa.
To Sale, da ni a tunanina ina ganin cewa kamar shi Shagon Sawun Kura da na ga yana da training sosai, amma yanzu uwa na ga baya training ko me?
Eh, ka san yau da gobe idan ka ajiye duk aikin da ka ajiye aikin ka, to aikin ka shi ma zai barka koyaya ne. Kuma hakan yakan kawo ma cika, zai iya kawo ma damuwa ma akan aikin naka, har a zo ma a buge ka.
Gaskiya ne, amma fa na ga Manu wallahi na ga nutsuwarsa da inda yake tashi da adam na ga ya dan nutsu, ko kuma shi ma wancan din da alama dai ko yana ganin cewa dai ba hanya ba ce wacce zai biya wuce.
To ai ka san damban kowa da kake gani ya nutsu ya kama jikinsa, saboda me? Saboda kowa in aka same shi ba lallai ya ɗauke abin da ake tunani ba. Eh, sai dai kuma yadda rabo ya kaya za ka gani, amma yanzu ga ma nan Shagon Garkuwa shi yake kai hari, shi kuma Abba yana ta tsare gida.
Eh, to shi Abba na ga dai da alama fa kamar shi ma ba jin tsoron Manin yake ba.
Eh, gaskiya yanzu ba wanda yake jin tsoron kowa, saboda gashi nan kowa ya tsare gidansa, kowa ya sa kari, ya an haɗa kafa. Abban ya kai hari ma bai samu ba, amma an yi rataya ana bugu, kuma wannan ratayar da aka yi komai zai iya faruwa.
Komai zai iya faruwa, kana gani kai na ba ya koro mani kanmu a wannan lokaci. Na ga ba Bilalazi ya koro mana a kanmu, amma ba da alama ba ta to komai zai iya faruwa dai a damban nan ba, amma ba na ga shi ma fa baya ja da baya, ya tsoro to, amma anan lafari kaga na ga lafari uwa ya shiga tsakiyar su. Eh, to ah to kana ganin to wato kai kana ganin dai Sale wato bugun ya kama jikinsa.
Saboda wannan ya mutu dukkan alamu dai an mai bugun da ya kama jikinsa, Bugun ya kama jikinsa, amma shi ma ya rama shi ma kowanne ya nutsu, kowanne an buge shi. Bugun ya kama jikinsa, don haka kowa ya nutsu.
To a yanzu dai kana ganin kowa ya ji jiki kenan, Sale?
Eh, kowa ya ji kowa a cikin damban da ake ci.
Komai zai iya faruwa.
Komai zai iya faruwa a damban. Gashi nan ma har sun kusa su je a busa su sha ruwa.
To amma Gaskiya ne.
sha ruwa.
To bari mu sha ruwa mu dawo mu kai. To ga dai damban nan an dawo masu kallon mu. Kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, Manu Shagon Garkuwa dai da shi da Abba Shagon Sawun Kura.
Shi wanda aka yi wannan kiɗan na Mamman. Coach ɗinsa yana gaya mai wannan kiɗan ba na rago ba ne, in zai tsaya idan ba duk ƙoƙarin da yake, amma an gwale shi akan cewa ana so ya ƙara ƙoƙari.
Shi Abba kenan.
Ya ƙara zagewa shi Abba.
To kana ganin da ya je ya hau kiɗan ba zai iya abin da masu kiɗan suke ba?
Eh, gashi nan dai coach ɗinsa ya gaya mai cewar wannan kiɗan ba na ragwage ba ne, in zai tsaya ya zage, ya tsaya a zage.
Eh.
Yawwa, gashi
To amma ba Sale na ga kamar ya tsaya fa.
Eh, ya tsaya.
Ya tsaya da kafarsa. Na ga bin Manin yake fa.
Ƙwarai ma kuwa.
Amma na ga Manu shi ma fa a tsaye yake.
Ayya mana.
To.
Gashi nan ana buga ayya.
To.
Kaga an bugi
To eh, amma fa na ga wai me yasa Manu ya fiye dukan ciki ne?
Hakarkari, saboda wannan yana rage wa dan damben ƙarfi. Idan ya rage ma ƙarfi da wannan, dole za ka kawo fuskar ka ya buge ka.
Eh, Amma kuma na ga majority damban Manu ya fi dukan ciki.
Eh, ai wannan haƙarƙari kenan, saboda zai rage ma ƙarfi. Idan ya rage ma ƙarfi, lokacin da ya rage ma ƙarfi a ƙasa, za ka kama mai kansa ya buge ka a sama sai ka faɗi.
To bayan wannan damban fa, Sale, ina ganin ga wani damba mai hatsari wanda za a buga tsakanin Bagon Alikawo da Bagon Shagon 'Yan Sanda.
Kuma damban dai ba a taɓa yin sa ba. Da yaro ne da babba za a yi damban.
Gaskiya ne.
Kamar kai ne da ni. Sai dai ka nuna mun a ɗaukar bidiyo, sai dai ka nuna mun daɗewa. Kana yi da gogewa da sanin ya za ka kai aikin mai kyau.
Gaskiya ne.
Ni kuma yauwa, to ka gani dai yanzu.
To fa ga ina komai zai iya faruwa a wannan damban.
Komai yana iya Abba yana gudu.
Na ga Abba ya fara gudu. To me yasa shi gudun nan, wai ko wahala ce ne?
Wahala ce. Ai hannu da kake gani.
La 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 la.
Hannu da kake ganin sa ba.
To Abba fa ya fara gajiya fa.
Kwarai ma kuwa.
Sakamakon na ga da Abba ya yi damba da garkocin da ya kai sau nawa.
Kwarai ma kuwa ya yi damba da
Kuma garkocin da ya bige shi, ina tunanin da zai iya rama kisan sa kan kanin Manu.
To amma ga sunan shi ake biya yake gudu. Ga sunan.
Wahala ce dai ta sa labari ya busa. To ga dan nan za a taka tsakanin Bagon Alkawaji da Bagon Shagon 'Yan Sanda. Wannan damba ba a taɓa yin sa ba. Yau za mu ga inda wannan dambe zai kaya tsakanin Bagon Shagon 'Yan Sanda da Bagon Alkawaji a wannan dambe.